Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 86. Karɓa Imran ya yi tare da mishi sannu, ya juya ya miƙa wa Rimsha wayar, sannan ya wuce ya nufi bedroom ɗinsa yana faɗin, "Akila, zan ɗan kwanta zuwa la'asar domin kaina yana min ciwo." Bai jira amsar su ba ya wuce ciki, shi kuma baba mai gadi ya koma. Su kuma suka miƙe suka wuce cikin ɗakin da ya kasance mallakin Rimsha a yanzu. Saman gado suka kwanta, Akila tana faɗin, "Bari na ga wayar taki." Lokaci guda suka yi sabo kamar sun jima a tare. Miƙa mata wayar Rimsha ta yi, ta karɓa tare da kunna wutar sikirin ɗin. Miss call ɗin Ahmad guda 20 ta gani. Cikin sauri ta miƙa wa Rimsha wayar ta tana faɗin, "Gashi nan ya Ahmad, na ga an sa ya kira ki miss calls har 20." Karɓar wayar ta yi kamar dama jira yake yi. Tana karɓa sai ga kiran shi ya shigo. Picking ta yi tare da kara wayar a kunnenta. "Hello ya Ahmad." Da nauyin ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Why my queen zaki azabtar da zuciya ta haka? So kike yi na mutu?" Cikin sauri ta girgiza kai tana faɗin, "A'a ya Ahmad, bana so ka mutu." "To baki so na mutu, me yasa kika ki ɗaukar wayata?" Dan satar kallon Akila da ta tsare ta da ido ta yi tana faɗin, "Ka yi haƙuri, wayar ne bata kusa da ni. Ina wuni, ya ƙarfin jiki?" Shiru ya ɗan yi mata, can kuma sai ya fara magana. "Lafiya lau alhamdulillah, amma dan Allah kada ki sake yin nisa da wayar nan. Idan ba haka ba zuciyata za ta iya fashewa." Yana mishi kai ta yi kamar tana gaban shi, nan fa ya shiga zuba mata surutu tana bin shi da eh da kuma a'a. Har ta gaji, shi kuma da alama yanzu ma ya fara. Ganin haka yasa Akila ta karɓa wayar ta kara a kunnen tana faɗin, "Ya Ahmad, amarya tana jin barci, ta gaji da magana, ka rage mata magana da za ta yi maka magana gobe." Ta yi magana ce raha da wasa. Ita kuwa Rimsha kamar wadda aka raba da ƙaya, Akila na karɓar wayan ta miƙe ta kwanta abinta. Sosai Ahmad da Akila suka rinƙa zuba hira, ta ce mishi ita sister ɗin Rimsha ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Rashin sani ya fi dare duhu, ai kuwa ya yarda har da cewa ta bawa mama waya su gaisa. Nan fa ta sake shirga mishi wata ƙaryar wai mama bata nan. Ai kuwa nan ma ya yarda ya ci gaba da bata labarin yadda suka haɗu da Rimsha da sauran tarihin rayuwarsa. Rimsha kan bata ma san lokacin da suka gama waya ba, sai dai ɗagowa Akila ta yi bayan ta gama wayar sai ta tarar ta yi bacci. Ajiye wayar ta yi saman bedside drawer, ita ma ta kwanta a gefenta, ba jimawa bacci ya yi awon gaba da ita. A ɓangaren Jihan kuwa ba wanda ya tashe su domin su yi sallar asuba, da yake ita ta saba tashi, time na cika ta farka. Bayan ta yi alwala ta zo ta fara ƙoƙarin tashin su Aisha, amma ina, sun ki tashi. Cewa ma suka yi ba za su yi sallar ba. Adiba ce kawai ta tashi suka yi sallah tare da Jihan din. Sai dai fa dukansu biyu ba wadda ta san ina ne ainihin gabas a cikin ɗakin. Kawai sun fuskanci inda suke ganin ya fi musu kama da gabas suka gabatar da sallar su. Bayan sai idan suka zauna suna azkar har gari yayi haske. Still har lokacin ba wanda ya shigo ɗakin da nufin zai tashe su ko wani abu makamancin haka. Abin ya ba wa Jihan mamaki. Kenan su a gidan nan ma ba ruwansu da kai sallah da kar kai, duk ubansu ɗaya kenan. Allah ka tsare mu da barna da rashin imani. Misalin ƙarfe 8 Aisha da Maryam suka farka daga bacci. Wanka suka yi sannan suka fito suka shirya cikin kayansu mai kyau, riga da wando. Ita ma Jihan wanka ta Adiba ta bata kaya, amma ta ki saka domin kayan gaba ɗaya ba na hankali a ciki. Duk kayan 'yan iska ne. Kayanta da ta tuɓe shi ta ɗauka ta maida jikinta, kowace ta gyara gadonta. Zama suka yi, Jihan ta ce, "Aisha, ina jin ki, dan Allah ki ci gaba da gaya min menene tarihin wannan gida da kuma abubuwan da suke aikatawa a cikinta." Gyara zama Aisha ta yi sannan ta fara magana tana dariya. Jihan sarkin sauri, ai da kin natsu ma zaki ji komai, amma tun da kin matsa bari mu ci gaba. Akan maganar 'yan lesbian. Kin ga wannan part ɗin na maki bayani yadda ya kamata, sai dai in kina son ƙarin haske akai. Cikin sauri Jihan ta ce, "Ni ina son ki gaya min ainihin abin da yake saka matan aure zuwa irin gidan nan na Hajiyar Daɗi." Guntun tsaki Aisha ta ja sannan ta fara magana kamar haka. "Na gaya miki wasu matan auren wallahi ba su da ra'ayi akan ire-iren waɗannan abubuwan. Hajiyar Daɗi ke shiga jikinsu da sunan ƙawance, sai ta yi ta sakar musu kuɗi. Sai sun saba sannan ta ja ra'ayinsu a hankali. Idan ke mai kwaɗayin abin duniya ne to sai ki tsinci kanki a ciki dumu-dumu. Wani lokacin ma ba ki sanin ya ake yi kike shiga. Saboda daɗin duniya, kafin ki farka sai ki ganki kin rubta, ko in ce Hajiya ta rubta ki. Wasu kuma su da kansu suke neman Hajiya da ta samo musu maza irin 'yan yara shekara 23 zuwa 25 haka, manyan mata fa. Sai kiga sun maƙale wa yara sa'annin 'ya'yan cikinsu. Irin hajiyoyin nan ne da mazan su ba sa zama a gida, irin matan manyan nan, kin gane ai." Gyaɗa mata kai Jihan ta yi alamar ta gane. Ci gaba da magana Aisha ta yi. "Wasu matan kuma talauci ne ya yi musu yawa, mazan su ba sa kula su. Ba su ba su ci da sha a wadace. Ga kuma yara. Sannan ba su sauke musu wasu buƙatu da kuma haƙƙin da ya rataya musu a kansu. Haka za su sa ƙafa su fita su bar gida da yunwa ga yara. Kin san uwa kuma ba za ta iya jure ganin 'ya'yanta suna haka kukan yunwa ba. Sai kiga ta fita neman taimako. To kin dai san yadda taimakon ƙasar tamu ta kasance yanzu. Cuɗa ni in cuɗa ka ne. Ban gishiri in baka manda. Da yawan mutane ba su taimako saboda Allah, sai dai idan za su mori wani abin daga wajen ka suma. Kamar wata mata da Zinariya ta zo tana gaya wa Hajiya last week. Ina jin su ta ce wai wallahi matar mace ce kyakkyawar gaske, ga diri iya diri, sai dai talauci ya yi musu katutu. Yarta ba ta da lafiya, ta kai ta asibiti amma likitoci sun ƙi su kula yarinyar. Yarinyar kamar za ta mutu, amma ba likitan ko nurse ɗin da ta kula su. Wai dan ba su yanki kati ba.
Kuma ko ₦5 ba su da shi. Hakan yasa ta fita goye da 'yarta mai shan nono da kuma ɗayar 'yarta 'yar shekara 10 don su je neman taimako. Mahaifin yaran nata yana nan yana tura ruwa a kura. To yanzu kin san ruwa a kura ba kowa ke saya ba. Yana iya baki kokarinsa wajen ganin ya ba su abin da za su ci. Haka matar ta fita neman taimako. Ta sha wahala har ta gaji bata samu komai ba, saboda rayuwar ta yanzu sai a hankali. Kowa ta kai ta kai yake yi, yana neman abin da zai sanya a cikinsa. Haka ta je wajen wani mutum ya ce sai ta bashi kanta. Da farko ta ƙi yarda, daga baya da bata da mafita sai ta dawo wajensa. Ta yarda ta bashi kanta, ta sauke yarta ta na goye ta bawa karamar akan ta riƙe mata, suka shiga cikin ɗakin mutumin. Bayan ya gama biyan buƙatar sai ya ɗauki ₦500 ya bata, ya ce idan tana son ƙarin wani gobe ma ta dawo ya sake biyan buƙatar sai ya bata wani 500 ɗin. Idan kuma za ta bashi wannan yar tata mai shekara 10 ita ma ya kwanta da ita, to zai ba su 1000. In yarda ta yi, ta ce ya bar mata yarta, ta karɓi 500 ɗin tana kuka suka da asibiti. Jihan ta kasa bari Aisha ta dira zancen ta tare numfashinta da cewa iskancin banza da na wofi, ba ta zuwa ta nemi aikatau ne sai ta ba da kanta. To ba gara yarinyar ta mutu ba akan abin da ta aikata? Wallahi ba duniya ce ta lalace ba, zukatan mutanen duniyar ne ta mutu murus. Ga aiki kala kala Allah ya yi yawa da su a cikin al'umma, amma ta kasa zabar guda ɗaya ta kama da rufa kanta da 'ya'yanta asiri. Wallahi ban ga laifin mutumin nan ba, laifinta na gani akan me za ta ba da kanta. Na san cewa a zamanin yanzu dama ba komai da komai namiji zai iya ɗauke wa mace ba, shi yasa dama abin da ya fi tun farko kada ki yi zaman banza, ki kama sana'a. Da ya kasance lokacin bikin ki an zuba miki kaya a ɗaki, gara a baki kuɗin ki fara sana'a. Idan Allah ya sanya miki albarka, kya sayi abin buƙata. Damar rayuwar yanzu waye yake ta kayan ɗaki? Ku koya wa yara sana'a a gida shine babban abin riƙewa. Da shi za su riƙe miji har ku juya shi, domin idan kina da sana'a har dangin miji ba wanda zai yi gigin kawo miki raini. Shi ma mijin zaki ga har wani tarere yake yi, amma kun zo kun saki jiki an zuba muku kayan kallo, idan kuka kafe TV da ido ba kwa tashi ku yi sallah akan lokaci, ta ina za ku ga daidai? Ni ban ce maza ba su laifi ba, amma mafi yawan laifin na mata ne, ko in ce na iyaye. Ba za ku binciki sana'ar mutum ba, yana samu sosai ko yaya, zai iya riƙe yarinyar ku da abin da za ta haifa ne ko yaya, yana da zuciyar nema ne ko zuciyar a mace take. Amma ku kuna saurin ku aure da ita ku huta. To wallahi in dai haka ne ba za ku taɓa huta ba a rayuwar nan. Wahala wani na tafiya wani na zuwa. Sai ki ga namiji bai da sana'ar arziki amma matansa biyu ko uku, sai ki rasa mai iyayen matan suka gani suka aura mishi matar. Wani fa ko mace ɗaya da take gidansa ya kasa riƙewa, amma za ki ga wai ya je neman wani auren, kuma sai iyaye su ɗauki ƴarsu su bashi. Ko da ba abinci a gidan shi, ya je ya buɗe wa yarinyar hanyar zina ya kasa riƙe ta, ya sake su a gari suna neman suna ciyar da kansu. Duk ba gashi nan ina gani ba, kuma momi tana bani labari ita da gogo. Wallahi idan bata kai ƙarshen maganar ba Adiba ta rufe mata baki. Kada ku manta duk wannan maganar Jahan cikin Turanci take yin shi. Jahan, ke dai ba za ki bari mu gama jin labarin gidan nan ba ko? Cewar Adiba. Guntun tsaki Jahan ta ja kafin ta ce, Allah Adiba, abin ne ya bata min rai, talauci hauka ce. Dariya Aisha ta yi sannan ta ci gaba da cewa, ni dai bari na baki iya labarin da ya sawwaka. Ina ganin dai yanzu mu rufe babin matan auren nan ko? Tun ba ta kai ƙarshe ba Adiba ta ce, a'a kada ki rufe, ki ci gaba da gaya mana. Jinjina kai Aisha ta yi sannan ta ci gaba da cewa, to matan auren abubuwa wajen kala huɗu ke kawo su nan. Kun ji uku, na farko Hajiyar Daɗi ke janyo ra'ayinsu da kuɗi, na biyu kuma mazan su ba su kula da su, na uku kuma talauci. To abu na hudun kuma wanda shine na ƙarshe ni a iya nawa sanin da yake kawo matan aure cikin wannan harkar shine masu auren namijin da baya son su ko kuma mai biye biyan mata. Hakan yakan sa baya kula su, baya biya musu buƙatar su. Idan sun gaji sai su faɗo wajen Hajiyar Daɗi neman mafita. Wasu kuma kwaɗayin abin duniya. Wayannan su ne ke kawo matan aure cikin wannan harkar. Amma ni a nawa ganin babbar matsalar shine mace ta zauna ba sana'a, wato talauci. Da mafi yawanci wayanda Hajiya ke kawowa nan zaki tarar talauci yayi musu katutu. Idan ka ba su kyautar ₦100 sai su ji tamkar 100,000 ka ba su saboda ba su samu. Wata ma sai ta fi wata bata riƙe ₦50 nata na kanta ba. Hakan shi yafi yawan kawo su cikin wannan harkar. Da za a samu su kama sana'a abubuwa za su yi sauƙi sosai. Yanzu dai mu rufe babin mata aure mu shiga babin maza. Akwai maza a nan masu neman maza, wato 'yan luɗu. Su kuma suna farowa ne daga masu wasu manya da ke lalata su. Misali kin ga akwai irin matsafa ko masu zuwa wajen boka. Da boka zai ce musu sai sun yi luwaɗi da ƙaramin yaro sannan za su sami biyan buƙatar da suka je nema. Wani lokaci ma wani maganin boka ke ba su akan su zuba wa ƙaramin yaro. To daga haka wasu mazan ke farowa. Idan wannan suka koya ma wannan sun kama sun tafi sun ƙyale su ba su samun biyan buƙata, suna kashe kishin da suka saba da shi. To fa shine su ma sai su shiga neman yara suna lalata su. Da haka abin yake yawaita. Akwai mazaje ma da suke da mata amma ba su son matan sai dai maza 'yan uwansu. Shine sai su bar mace tana gantale ba su biya mata buƙata saboda su sun samu sun biya nasu. Wata macen sai tafi shekara bata ga mijin nata ba ma. Kin ga kuwa dole ta fita neman mafita.
Ko kin ji na maza kuma shine Hajiyar Daɗi take tara su a nan don saboda business ɗinta ya ƙara ƙarfi. Kazai ta Jahan ta yi da cewa, to mutanen ba su iya gudu su bar gidan ne? Shiru Aisha ta ɗanya kafin ta ce, eh, ni dai ban taɓa jin an ce ga wata ta gudu ba. Ke gidan nan fa da kin shigo zaki ji baki son fita. Wallahi da kin yi ido biyu da Hajiya zaki ji ke fa ko mutuwa ba zaki so ta raba ki da gidan nan ba. Kuma kin san gidan ne akwai daɗi. Idan kin ba Hajiya goyon baya, wallahi har shopping za ta rinka sanyawa ana ɗaukan ki kuje a sai miki mayukan gyaran jiki da kaya masu kyau dan saboda ki fito da kyau yadda masu kuɗi za su yi rububin ki. Babu abin da Hajiya za ta saya mana. Ni kam ai na sha zuwa shopping tare da ita ma so ba adadi, amma idan kika ki bata haɗin kai zaki sha wahala. Ni sau ɗaya ma na taɓa ganin wanda ta ƙi yarda ta ba Hajiya haɗin kai, amma daga baya yarinyar nan ta fi kowa zaƙewa a cikin gidan nan. Tana nan yanzu ma haka, sai dai yanzu tauraron ta ya dasa shi ba ta kawo wuta sosai. Ba kowane Alhaji ba ne idan ya zo zai kwashe ta. Shiru Jahan ta yi tana tunanin ta yadda za ta bar gidan, don wallahi ba za ta zauna ba. Amma Aisha, idan Alhaji ya ɗauke ki fita kuke yi ne, ko dai a cikin gidan nan ake gama yin komai? Yar dariya Aisha ta yi kafin ta ce, kai Jahan, tunanin me kike yi da kika yi mani wannan tambayar? Girgiza kai Jahan ta yi alamar ba wani tunanin da take. Akwai alhajin da zai fice da ku ku je waje ku yi kwana 2. Akwai kuma wanda zai ce a nan zai biya buƙatarsa ya wuce. A jiya zuciya Jahan ta sauke sannan ta ce, amma Hajiya ba ta tsoron idan an fita da yarinya ta gudu? Girgiza kai Aisha ta yi tana faɗin, ai hakan ma ba zai yiwu ba. Kin manta na gaya miki duk wadda ta shigo gidan nan ba za ta so ta fita ba saboda daɗin shi. Sannan kuma ba haka kawai Hajiya take barin wani ya fita da yarinya ba. A'a, sai idan ya ajiye mata maƙudan kuɗin da za ta yanka mashi. Idan ya dawo da yarinyar kamar yadda ya ɗauke ta, to sai ya karɓi kuɗinsa. Idan kuma yarinyar ta sulale ta gudu, shikenan wa'annan kuɗin sun zama na Hajiya a madadin yarinyar. Amma Aisha, su alhazawan ba su tada bala'i a ba su kuɗin su ne? Wani irin dariyar shakiyanci Aisha ta yi kafin ta ce, lallai Jahan baki san waye Hajiyar Daɗi ba. Ke dai ki yi fatar Allah ya sa zuciyarta ta soki, ke ma kuma ki so ta. Amma wallahi ni ban ga wanda ya isa ya nuna Hajiya yatsa ba. Ke kin ga yadda take zarewa manyan mutane ido kuwa? Amma fa ƙawata Afnan na ɗakin gaban mun nan ta ce mani wai abin da ya sa Hajiya take zare masu ido su ji tsoronta, wai magani take yi masu, amma fa ni ba ruwana ban sani ba. Ta kai ƙarshen magana tana girgiza kai tare da yarfa hannu alamar ba ruwanta. Shiru Jahan ta tana da tunanin yadda za a yi ta bar gidan ita da Adiva. A wannan hali Zinariya ta shigo cikin ɗakin ta same su. Tana sanye da wata arniyar wandon jeans guntu zuwa cinye da 'yar ƙaramar riga. Kamar dai jiya ta ci uban makeup kamar me. Ki Aisha, ku fito ku je kicin ku karɓi abincin ku. Sannan idan kun gama ci, Aisha ki same ni a ofis ɗina. Ta kai ƙarshen magana tana wucewa. Miki Aisha ta yi tana faɗin, ku zo mu je mu karɓi abinci. Abinci kuma? Jahan ta maimaita. Yana mata kai Aisha ta yi alamar eh. Waye mai sayan abincin? Kuɗin da muke samowa wajen alhazawa mana, da shi Hajiya take ba mu abinci mai rai da lafiya sau uku, wata sa'in ma sau huɗu, ga mayukan gyaran jiki, turaruka da kayan sawa, ga su ice cream da su chocolate. Shi yasa na ce miki zaki ji daɗin zaman gidan nan, komai akwai wallahi, sai dai mu ce alhamdulillah. Banda ke ma da abinki, idan Hajiya bata gyara mu ba, ta yaya za mu fito tsaf har a gama a ce ana yi da mu? Zuba Aisha ido kawai Jahan da Ajiba suka yi. Ba shakka bariki ya zauna Aisha sosai, ta ƙware a duniyanci. Wannan da ba dan sun tabbatar shedan shi kaɗai ne bai da 'yan uwa ƙanne da yayyu ba, da sai su ce tabbas Aisha ƙanwar shedan ce. Yarinya kamar shedan ya mata fitsari a kai, wai ba dan ana gyara su ba, ta ya za a gansu a buƙace su? Inna lillahi. Duk wannan zancen Jahan ke yin shi a cikin zuciyarta. Suna zaune a wajen har Aisha ta dawo hannunta riƙe da plate na abinci sai tiriri yake yi. Lafiyayyar jollof rice ce, ta ji kayan kamshi da kayan haɗi. Ga kwai a gefe. Sai kayan ganye su cucumber and cabbage da sauransu. Saman kafet ɗin da ke a cikin ɗakin ta zauna tare da ɗaukar spoon ta fara ci. Su dai ido kawai suka zuba mata. Ita ma Maryam da ta ga su Jahan ba su da niyyar tashi sai ta tashi abinta ta nufi wajen dan zuwa kicin ɗin karɓo abincin nata. Suna zaune shiru, ita kuwa Aisha tana ta kai loman bakinta. Zinariya ce ta sake turo ƙofar ta shigo cikin ɗakin. Kai tsaye wajen Jahan ta nufa, ba tare da ta yi musu magana ba ta riƙo hannun Jahan suka fice waje. Kai tsaye wani ɗaki ta kai ta, a nan ta zaunar da ita saman wani lumtsume man sofa mai taushi. Bayan ta zaunar da ita sai ta koma saman tebur ce da ke a cikin ɗakin ta zauna tana faɗin, ki saki jikinki, Hajiya ce ta ce kada a baki abincin da ake ba 'yan gida. Ta ce a rinka baki abinci na musamman har sai ta dawo. Dan haka 'yar gwal za ta shigo miki da abinci yanzu. Me yasa ba za a haɗa mu ba mu abinci iri ɗaya ba? Shin sauri Zinariya ta waro ido tana kallonta. Mamaki ne ya bayyana akan fuskarta, anya yarinyar nan kanta ɗaya kuwa? Har ki samu a 'yan taki shine zaki yi mata magana? Lalle wannan da zafin kanki ka zo, amma kuma zaki sanyi. Duk wannan zancen zuci Zinariya take yi. Ganin ta yi shiru yasa Jahan ta ce, Duk abin da zan ci shi Adiba za ta ci, domin yar uwata ce ta jini. Idan kuma ba za ku bata abin da za ku bani ba, to ni ma bana buƙata. Ta kai ƙarshen magana tare da miƙewa za ta bar wajen. Tsawa Zinariya ta daka mata wadda ya sanya ta dakata ba tare da ta shirya ba. "Koma ki zauna," shine abin da Zinariya ta ce. Shiru ta tsaya tana tunanin ta koma ko kada ta koma. A wannan hali wata yar figigiyar mata ta shigo, wadda kuma da alama ita ce yar gold ɗin. Domin kuwa gashi ta yi kalar gold ɗin, fuskar golden color, kafa baƙiƙirin kamar zunubi, ta ci bilicin ta ƙoshi, har wani ɗayewa fatar kumatunta yayi, tsabar ta shafa mai ɗin ya mata yawa, har wani ɗanye ɗanye fatar fuskar ta yi. Kana iya ganin jan namar ciki. Tana sanye da wani kafurin doguwar riga wadda ya matse ta sosai, ga bayanta a shafe kamar an yi plaster da kali da siminti. Ba ta da shape ko kaɗan, amma ba laifi, kyakkyawa ce jinin Hausa Fulani, sai dai tana nan kamar bulala saboda siranta. Hannunta riƙe da katuwar tray mai ɗauke da abinci mai ji da lafiya. Fried rice ne ya ji su green beans, carrot da sauransu. Sai kamshi yake yi. Daga gefe kuma wani ƙaramin plate ne mai ɗauke da haɗin salad, ga gasasshen rabin kaza a gefe, sai Hollandia ɗaya da ruwan suwan wata. A gaban Jahan ta zo ta ajiye tana faɗin, "Ya na ganta a tsaye?" Fuska a ɗaure Zinariya ta ce, "Rabu da yar nema, wai dole abincin da muka bata shi za mu bawa yarinyar na da Hajiya ta turo ta shekaran jiya, wai yar uwarta ce, dole tare za su ci." Zaro wa'innan shegun idanun nata yar gwal ta yi, ga idanun nata saboda tsabar shaye-shaye sun sauya launi zuwa kalar fuskarta, wato golden color. Dama kuma idanun nata ba farare ba ne, sannan ga su a tsaye a bushe kar. Tsawa ta daka Jahan, "Ke wuce ki zauna ki ci abinci, ko kuma na kira madaka katti su dura miki abincin nan tas." Kare mata kallo Jahan ta yi tsaf, fuska a yatsuna ta ce, "Idan kuma ba ni da niyyar ci, na ce na ƙoshi fa, akwai dole ne?" Wani irin bakin ciki yar gwal ta ji, nan ta ɓaci ta watsawa Jihan fuskarta da mari. Cikin sauri ta dafa kuncinta, idanuwanta suka ciko da kwalla. Yau shine karo na farko da aka taɓa marin wannan kyakkyawar fuskar nata. Gashi marin ya shige ta. Nani ta fara yi, shin ta rama ne ko dai ta haƙura sai ta gama sanin yadda gidan yake? "Uban me kike kallo da kika tsare ni da ido? Ko za ki rama marin ne? Idan rashin kunya kike ji da ita, to gidan ta kika zo. Ki wuce ki zauna ki fara cin abincin nan, idan ba haka ba mu yi miki dukan kawo wuƙa." Ba tare da ta yi magana ba ta nufi hanyar fita daga cikin ɗakin. Damƙo rigar ta Egwal ta yi ta janyo ta baya har sai da ta faɗi ƙasa. A fusace ta miƙe ta damƙi wuyar Egwal domin ta ƙure haƙurinta, ta ɓata mata rai. Zinariya na ganin haka ta yi maza ta taso suka haɗu suka fara naɗa wa Jahan ɗan iskan doka domin su sauke mata wannan ji da kan nata. Sosai Jahan ta yi ƙoƙarin kare kanta don kada su ji mata ciwo, amma da yake su biyu ne sai suka yi mata ɗan iskan dukar kawo wuƙa. Tun tana iya kuka mai ɗan sauti har kukan nata ya daina fita. Sai da suka ga sun raunata ta sannan suka ƙyale ta suna mai da numfashi. Zinariya ta koma mazauninta ta zauna, ita kuma yar cike da izza da ba da umarni ta ce, "Ki yi maza ki tashi ki ci abincin nan ko kuma na ƙara maki wani dukan wanda sai kin kasa motsi. Har mu zaki buɗe yau ido? To tun kafin ki zo duniya muke nan, iyayenki ne mu a iskanci da rashin kunya. In dai a gaban mu kike, to ba ma a haife ki ba a rashin kunyan tukuna." Ita dai Zinariya sai haki take kamar wadda ta yi tseren gudu. Ba ƙarya sun jibgi Jahan iya san ransu, sun gwada mata ƙarfin shekaru da iya bariki. "Wai ba za ki tashi ba ne ina magana?" Yar ce ta sake magana. Ko gezo Jahan ba ta yi ba, kamar ba ta a cikin ɗakin. Tana kwance rashe da shi a ƙasa tana hawaye tare da fitar da kuka mara sauti. Ganin ta ki tashi yasa Eggo ta ƙariso wajen ta sanya hannu ta ɗago ta ta zaunar da ita tare da turo mata tire ɗin abincin a gabanta. Kin ci ta yi, ta yi kamar bata ga abincin ba. Abin ba ƙaramin fusa ta yar gwad yayi ba. Cikin fushi ta ɗaga hannu za ta mare ta. Sai lokacin Zinariya ta sanya baki ta hanyar dakatar da ita, domin ta lura Jahan mace ce mai taurin kai ga kafiyar bala'i. Idan suka biye mata to za su ji mata babban ciwo, wadda idan hakan kuma ta faru to fa ba makawa sai sun biya Hajiya kuɗin da ta saye ta. Miƙewa ta yi ta ƙaraso wajen a yayin da take sallama yar gold. Gaban Jahan ta zo ta tsuguna tana faɗin, "Shawarar da zan baki a nan shine, idan zaki sauke wannan rashin kunya da wani jiji da kai, to gara ma ki sauke tun wuri. Idan ba haka ba za ki ci bakar wahala ne kawai a banza, domin duk wanda kika gani a gidan nan idanuwansa a buɗe yake, kowa shegen kanshi ne. So it's better for you da ki natsu ki bi mu sau da kafa domin ki zauna lafiya. Yanzu ki ɗauki abincin nan ki ci." Tamkar babu Jahan a wajen haka ta yi shiru ta ƙyale ta, domin ta riga ta kafe akan ba za ta ci abincin ba. Ba da Zinariya ba ta yi ba, amma Jahan ta ki ci gaba ɗaya. Haka ta haƙura ta ƙyale ta, ta ce ta koma ɗakin su. Jikinta har kirma yake saboda dukan da suka yi mata. Haka ta miƙe zuwa ɗakin nasu. Tana shiga a Diba ta taso da sauri ta riƙe ta tana faɗin, "Jihar, lafiya? Me ya faru na ga bakin ki a fashe?" Shiru ta yi musu ba magana. Zama suka yi saman katifar gadon nasu. Aisha da Maryam da ke ci abinci ma suka taso suka zo wajen. Aisha ce ta ce, "Sun da ke ki ko?" Gida musu kai Jahan ta yi alamar eh. Jinjina kai Aisha ta yi kafin ta ci gaba da cewa, "Ai in dai kina son zaman lafiya da su, to fa sai dai ki yi haƙuri ki zauna a yadda suke son ki kasance." Kuka Adiba ta fara yi tana faɗin, "Jahan, dan Allah ki gaya min ina daɗi na, na gaji da wannan bakar wahala. Wallahi tun da ya fita ya ce zai je gidanku na jira shi, shikenan bai sake dawowa ba." Ita ma Jahan ɗin wani sabon kuka ta fara ba tare da ta yi magana ba. Wai shin wace ce Adiba? Adiba Ya ce ɗaya tilo ga Uncle Shitu, wato abokin daɗin su Jahan. Uncle Shitu yana bala'in son Adiba sosai da sosai, ita kaɗai Allah ya bashi. Sun daɗe a baya suna samun ciki kafin Adiba, wasu cikin zubewa suke yi, wasu kuma ana haifan yaran ne ba sa zama suna mutuwa. Adiba ce kawai Allah ya bar musu, suna bala'in son ta. Sai da Jahan ta yi kukan rashin mahaifi sosai yau, sannan ta goge hawayen da yake akan fuskarta. Sai haƙuri su Aisha suke bata, amma bata kula su ba. Sai da ta yi mai isar ta tukuna ta yi shiru don kanta. Kallon Adiba ta yi cike da ƙwarin gwiwa da kulawa ta ce, to masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.